اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Juma'a a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, masallaci da aka kafa ta domin yaƙi da shirka da kuma yaƙar bid'a da tabbatar da sunna da kawar da ƙungiya da ƙungiyanci. Insha Allahu ta'ala, mala ya ce ɗan yi ta'aliki, duk da cewa alhamdulillah karatuttuka sun riga suna ta gabata, ɗan takaitaccen bayani zan yi. Da na so ba kawai idan na hau in yi addu'a ne, in yi maraba lale wa dawon babban malaminmu, Malam Albani At-Taishawi. Fiya fiya ƴan bid'a. Kawai sai in sauka. To amma gaskiya ya taɓa babin da ya mun allura. Kun san babin tauhidi ba babin shiru ba ne. Lalle malam ya taɓa ƙofa ne na tauhidi da kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ahlus sunna ne wanda muke tafiya kan manhajin salafi salih. Saboda haka ahlus sunna suna suka tara. In ka ce kai ahlus sunna ne, sai ya zama kana tafiya kan fahimis salafi salih. Shine ka zamo asalin hakikanin ahlus sunna na gaskiya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da ke magana, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz. Duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da yawa a cikin ku, sai ya ce ku yi riko da sunna na, tafarki na. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dan bid'a. Hasali bid'an ba fara ta ba sai bayan a lokacin da hijira kai shekara ta 37 aka fara samun suwa, aka fara samun Khawarij, su ne matakin farko ai. To amma kaga lokacin da annabi yake rayi babu bid'ar, saboda da an yi wani abu zai magana akan ta, da ya kauda ita kuma bata zamo bid'a ba kenan, an kawar da ita. Amma manzo Allah bai gushe ba dai yana magana akan ta, zai ce man amila amalan laysa alaihi amruna, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa. To kenan ashe abin da yake kanmu mafi kusa kuma abin da ake buƙata shine mu zamo ahlus sunna. To kasancewar mu ahlus sunna, abin da zai hada mu, malam yayi ta bayanai akan dangane da haɗin kai. Haɗin kai muke nema, ba haɗin baki ba. Ba mu ɗauki alkawari da kowa ba akan cewa sabonmu da kai dai sa mu rufa ma asiri. Idan ka taɓa sunna, ka taɓa mu. Ko gidanmu ɗaya, ko babanmu ɗaya, ko malami ɗaya ya haɗa mu, ko majalisinmu ɗaya, to za mu raba gari da kai. Saboda haka in ka taɓa sunna, ka taɓa mu. In ka zamo ahlus sunna, ko mun san ka ko ba mu san ka ba, ko ka san Dutsen Tanshi ko baka san Dutsen Tanshi ba, ko ka zo ko baka zo ba, ko wakilci ka turo, to muna tare da kai kalban wa qaliban. Ina fata an gane. Saboda haka mu ahlus sunna abin da muka sani shine haɗin kai, ba ma haɗin baki da kowa, sabo da kaza. Saboda haka in ka taɓa sunna, ko yau ka tashi a kujerar nan, za mu taɓa ka. Wannan shine akan haka muke rayuwa. Saboda haka manhajin ahlus sunna manhaji ne wanda yake tabbatacce, wanda ake tafiya akan sa tun asrun sahiq na baya. Da wannan dalilin ya saka ta'alifa da yawa na malamai, irin su littattafan al-Ibana, su Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna na Imam Lalaka'i da sauransu. Akwai Imam Sabuni na baya, wanda aka haifa shekara ta 373, ya rasu shekara ta 449, mai littafin Sharhu Aqidati As-Salaf wa Ashabi Al-Hadith. Wannan malamin yayi ishara matuƙa sosai akan aqidan salaf, duk da cewa taqi wai me aka ce yi ne taliki. To maganar da malam yayi dangane da abin da ya shafi aqidan salaf, salafun salih suna tafiya akan wani manhaji wanda shi yake hada su a koda yaushe. Sai kaga malamin da yake Naisabur da wanda yake Baghdad da wanda yake Makka da wanda yake Madina, kullum maganan su ɗaya ne, ba sa rabuwa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Wani ba ka yi samun tsakanin shi da malaminsa da malamin da maganganun sun, kana ɗaukar littafin kaga abun na tafiya daidai.
Sai ga tsakaninsu akwai kusan shekara 70 ko 50, amma kuma ba sa samun saɓani. Akwai wata nukuda da ta haɗa su. Wannan nukutan malamai sun yi ƙoƙari wajen tattara su akan abubuwa guda biyar a gurguje. Da farko sun yi magana akan aƙidar kanta. Aƙidar tana nufin cewa tafarki ne wanda sahabbai suka rayu akai, tabi'ai akai suka rayu wajen fahimtar musulunci. Kenan duk wani abun da aka kawo shi wanda sahabbai ba su rayu akai ba, tabi'ai ba su rayu akai ba wajen fahimtar musulunci, to mun yi hannun riga da shi. Wannan ne yasa kaga mun saba wa Tijjani, ba ruwanmu da Inyasi, mun yi hannun riga da Imbabi, babu ruwanmu da ƴan Inyasiya, ƴan Faiba, kuma muka ce babu neman taimakon kowa a yayin da muka shiga cikin fitina, taimakon Allah kaɗai muke nema, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kaga kenan manhajin shine irin manhajin da sahabbai suka rayu akai, tabi'ai sun rayu a kansa. Wannan shine abin da muke tafiya a kansa. Wannan abin da zai haɗa mu akai shine alkitabu was sunna. Idan abu ya saba wa alqur'ani bisa fahimtar magabata, to ya saba mana mu. Idan abin ya saba wa sunna bisa fahimtar magabata, to ya saba mana. Ina ba ta an gane. To abin da yake haɗa mu kenan wannan akan sa, in mun haɗu ko da ba mu haɗa kai ba, to abin zai jawo sai kanmu ya haɗu. Shi zai jawo mu ya haɗa kanmu ko da ba mu ce za mu haɗa kai ba. Ina fata an gane. To daga cikin nukar da suka yi ishara akwai tauhidullah, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, ta hanyar da baka tsoron kowa, baka shakkan kowa, kuma akan Allah zaka iya rabuwa da kowa. Wannan dalilin ya saka Sa'ad bin Abi Waqqas, a lokacin da mahaifiyarsa kaga ta zata shi addinin musulunci wani irin addini wanda aka yi jan wuyanci aka dan buɗe ma ido sai ka bar shi. To sai ta ce wa ɗanta, Hamna kenan, ta ce wa ɗanta Sa'ad bin Abi Waqqas, ta ce masa, ka bar wannan addinin, kar ka manta fa matashi ne, dan ka san dama matasa su suke daga addini ya kai gaba. Saboda idan babanka ya shaƙe ka akan ka daina sunna, ka gaya masa, ka yi haƙuri baba, amma fa sunna sai an yi. Ina fata an gane. In ya matsa akan ka ja wannan ka ce ka yi haƙuri baba, amma sai an dangala wando. Eh, in ya ce aske gemu, ka ce ka yi haƙuri baba, ba rashin kunya ba ne, amma gemun nan fa sai ta tsaya a gidanka. Ina fata an gane. Wannan dalilin ya saka Sa'ad bin Abi Waqqas, mahaifiyarsa ta ce masa idan bai bar addinin nan ba, za fa in bai yi ridda ba, za ta fa daina cin abinci, ta daina komi, ƙarshe ta jawo masa zagi, ta rame, ta zo ta mutu ta bar shi da zagi. Ya ce mata, baba, zan so da kin fahimci wani abu. Kin ga addinin nan, abin da na riƙe na sa a zuciyana na yi imani da shi, wanda ya musulunta ne lokacin shekarunsa bai wuce 17 ba. Shekara 17, ka ji aƙidarsa. Ya ce mata, da Allah maɗaukakin sarki zai baki rayuka guda 100, a ce wannan zai za a zara wancan, ki mutu ki dawo, a sake zara wannan a dawo da ke, a zara wancan a dawo da ke, ya rage tsoron rai guda ɗaya tak, sai a ce idan ban bar addinin nan ba, ba za a dawo da ran nan ba. Yace wallahi sai dai ki wuce baba, saboda haka baba ki ebi gaya kawai. Shi ka san me yasa ya aka yi abin ya dasu a zuciyarsa? Aqida ya samu, ya dasu ne wajen kaɗaitakar Allah maɗaukakin sarki shi ɗaya. Ya yadda Allah shi ake nufata da buƙata, ya yadda ba wanda ya isa ya cutar da kai sai Allah, ya yadda babu wanda ya isa ya amfanar da kai sai Allah, ya yadda ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ya yadda duk abin da ya same shi daga Allah yake. Saboda haka wannan dalilin ya saka matasa, abu na farko da ya kamata mu fara rikewa a cikin zuciyarmu shine ka riƙe aqidanka, ka riƙe tauhidi. Tauhidin nan ko ba irin tauhidin Tijjani ba, dan ba tauhidin Allah da manzansa ba ne. Tauhidi ne na Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, wanda ake nufata da buƙata akan komi. Saboda haka na ga malam ya sa mun minti 3. Manhajul asma was sifat akan wa magabata ba sa saɓani akan wannan. Duk Ahlus sunnan da Yahuda sifikansa yake ƙoƙarin tawili da tamsili da takyifi, to ya samu matsala. Duk abin da Allah ya ce yana da shi na yatsa, mun yadda. Ba ruwanmu ya yatsan Allah yake, wanda mun imani da shi, mun wuce wajen kawai. Mu mun saba kanmu sauƙi, saboda laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Masadirut talaqqi shine alkitabu was sunna. Ba ruwanmu da wata ƙungiya ta cire saikula, ka riƙe saikulan ta, ba ruwanmu da shi.
Yawa, saboda haka in dai abu ya zo a sunna, to shikenan, mu an gama da mu. Haqiqatul iman, tabbataccen haƙiƙanin imani, a nan wajen ne babu shakka dole mu isar da saƙo. Haƙiƙanin imani na ƙwarai shine mene? Ka tsaya ka doge. In aka ce da yawa daga cikin matasa za a ce musu ɗaukan hoto haramun ne, sai ce eh, ɗaukan hoto haramun ne, amma kuma a profile ɗinsa akwai hoto. Imani jazim yana haɗa abubuwa kaman haka: sai an samu i'tiqadun bil qalbi, ka kudurta a zuciyanka kai imani da Allah. Kar a zo ana magana kana aske gemu ka ce ai attaqwa hahuna, eh, attaqwa hahuna, sai ka ce wai gemu ba alaman imani ba ne, amma kuma ai alaman fasikanci ne ko? Sannan kuma aske gemu alaman imani ne? Kenan barin gemu alaman menene? Imani ne. Aske gemu kuma fasikanci ne. Ina fata an gane. In aka zo aka ce maka dangala wando, kai ce ai imani ba a wando yake ba, to amma kuma taka wando ba alaman imani ba ne. Haka ne? To kenan dangala wando fasikanci ne. A dan abin nan, taka wando fa, taka wando fasikanci ne. Menene imanin? Dangala wandonka shine imani. Ina fata an gane. Saboda haka kenan haqiqatul iman sai an samu itikadun bil qalbi, ka kudurce a zuciyanka, qaulun bil lisan, ka faɗa mene? A harshe. Sai me? Amalun bil jawari, sai mun gani a ƙasa, mu ganka da gemunka, mu ganka wandonka a sama. Yawa, duk inda ka tsaya kada ka raba kafa. Kai Ahlus sunna ne, kai Ahlus sunna ne. Duk inda ka je ba mujamala. In dan bid'a, malamin bid'a mai batarwa ya maka sallama, ka ce sannunku. Yawa, ina fata an gane. Duk inda kake kai Ahlus sunna ne, kai Ahlus sunna ne. Ka tabbatar da tsayuwarka akan sunna, ka tsaya akai. Ina fata an gane. Saboda haka kenan ashe wayannan abubuwan dole sai an yi imani da su. Abu na ƙarshe, al-imanu bil qadar. Mun yadda da kaddara, mun yadda da imani, mun yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. To amma ya kamata sako ta kai wa ƴan rogo. Eh, ya kamata ƴan rogo sako ta kai musu. Imani da kaddara ne, mun yadda Allah maɗaukakin sarki da ya jarabce mu ya ɗaura mana ku. To amma ba ku sani, Bauchi ba a mana ɗauki ɗora. Bauchi babu ɗauki ɗora. Eh, ƴan rogo ya kamata sako ya kai muku. Rogo, rogo, rogo za ku ƙare a kanku. Saboda haka Bauchi babu ɗauki ɗora da ikon Allah. An sha mu mun warke insha Allah ta'ala. Saboda haka kowa ya mallaki abin da ya kamata, ya yaƙi abin da ya dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan imani da kaddara din mun yarda da shi, yana cikin i'tiqad nawa? Na salafun salih. Saboda haka wayannan a taƙaice su ne abubuwan da ya kamata mu yi imani da su. Mu yadda da cewa abin da zai hada mu shine gaskiya. Mu yadda dukkanin wani a cikin mu ba wanda ya fi ƙarfin yayi kuskure. Kowa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Kazalika ba wanda ya fi ƙarfin a masa raddi. Ba raddi ne ya zamo matsala ba, gaba bayan raddi shine matsala. Wa ma minna illa raddun wa mardudun alai. Kamar raddi ima raddi daidai ne, raddi gyara ne. In ba raddi ba addini. Sai da raddi fa, ko a cikin gida sai ana raddi akan manja, in ba haka ba za a samu matsala. Sai da raddi akan man gyada, injiniya. Sai da raddi akan gari, sai da raddi akan shinkafa. In ba haka ba abincin sati 3 sai a cinye shi a kwana a sati 1 a gidanka. To amma kaga inda raddi fa sai ka saita kowa ya zauna. Ina fata an gane. Saboda haka raddi ba gaba ba ne. Ƴan ƙungiya ya kamata ku sani muna muku raddi ne dan ƙauna. Amma akwai saƙon da muke faɗa wa ƴan ƙungiya shine su cire ƙungiya da ƙungiyanci. In ba a cire ƙungiya da ƙungiyanci ba, to lallai mun ba ku 20 years za a neme ku a rasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.